Baya kuma halatta ga musulmi a Najeriya ya saba wa sanarwar sarkin musulmi. Duk abin da kuke ji su Musa Lukuwa, yaron nan nashi Bello Yabo, da yaron nan da ya biyo baya Sada Bello ko Bello Sada da sauransu, duk wannan hayaniyar ba ilimi bace. Fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Idan mutum biyu suka shaida sun ga wata, to ku yi azumi ku kuma aji. Ku ji wannan umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan umarni yana nufin shugabanni ba ɗaiɗaikun mutane ba, saboda inda aka fara azumi Annabi ne ke ba da umarnin cewa a tashi da shi. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Duk wanda ya gani shi yake zuwa ya gayawa. Ba wanda taba ganin wata zamanin Annabi ya shiga gari ya yi shela a matsayin kanshi, ko ya tashi da azumi shi kadai a matsayin kanshi. Azumi ya ginu ne akan shugabanci. Azumi dan jagoranci ne, azumi dan shugabanci ne. Shi yasa tun da aka wajabta azumi ba a taba samun saɓani ba tsakanin sabon Annabi. Shi ke sanarwa ya ba da umarni a yi shela, musulmi su tashi da azumi gaba ɗaya. Sai zamanin sahabbai aka fara samun wani saɓani, ko shi ba na ganganci ba ne. Wani ya fito daga ƙasar Sham, ƙasar Siriya a yau, ya zo Madina. A ran da ya zo, ran nan ne ranar Idi ga mutanen Sham. In aka yi la'akari da azumin da ya fara a can, to nan ne ya kamata ya zama ranar Idi ga mutanen Sham. Amma sai tarar da mutanen Madina suna azumi, sai ce musu aiko yau ne ranar sallah ga lissafin mu, tun na ɗauko azumi daga ƙasar Sham, to ga namu lissafi yau ne ranar sallah a wurin su, gashi kuma kuna azumi. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce haka manzo Allah ya umarce mu, in mun gani mu yi azumi, in mun gani mu aji. To sai mun gani, sai zama mutanen Sham sun riga ganin wata. To don su ko babu hanyoyin sadarwa irin yadda muke da su yanzu, tafiya ce ta wajen wata. To wannan shi yasa aka samu saɓani, kuma ya zama wannan shine sabanin farko na musulmi su rabu wajen yin azumi. Amma asali azumi ana fara shi lokaci ɗaya, aje lokaci ɗaya, haka musulmi suke yi. Cikin wannan sabanin abin da ya haifar da shi nisan tafiya. Da sannan malamai suka zo suka ta tsokaci akan bambancin matsali', bambancin mafitar wata tsakanin mutanen gabas ko yamma. Amma duk an haɗu an yadda wata kamar yadda suke faɗa ana haihuwarsa lokaci ɗaya. Jinjirin wata yana bayyana a matsayin duniya gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Bambanci kawai shine wurin ganin shi kanan nan da can, gwargwadon awoyin da ake samu tsakanin ƙasashe wajen faɗuwar rana shine kawai. Amma ba a taɓa samun a ce wa'annan sun gani yau, wa'annan sun gani gobe, kuma watan na wannan lokacin ne. Don wata yana bayyana lokaci ɗaya a ko'ina a duniya, sai dai bambancin bayyanar shine yake aukuwa tsakanin can da nan. To nan ne malamai suka to doguwar magana, shin akwai bambanci tsakanin ƙasa da ƙasa wajen ɗaukar azumi, waɗanda mahudar watan su yana da bambanci? To nan saɓanin yake. Wasu suka tafi akan cewa eh, in dai an samu bambancin mahudar wata tsakanin ƙasa da ƙasa, to ko sai azumi da ganinta. Amma kuma dukkan sun haɗu akan bin wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa musulmi gaba ɗaya su tashi da azumi bai ɗaya, ka a kula da wani bambancin mahuda. Wannan yasa majalisar haɗin kan musulmi ta duniya da ke da cibiya a Makka suka yi taruka tare da wakilcin kowace ƙasa ta duniya ta musulmi wadda ke da wakilci a cikin wannan cibiya, wanda Najeriya tana ciki, akan wai ya za a yi a dawo da musulmi suna ɗaukar azumi bai ɗaya, suna ajiya bai ɗaya, su yi idi bai ɗaya. Aka tattauna matsaloli da hujjoji da mahangar malamai akan matsalar. Ƙarshe aka tashi akan idan ƙasa ɗaya ta gani a ko'ina a duniya ta isa ma sauran ƙasashen musulmi a ko'ina a duniya. Aka aminta Saudiya ta zama ita ce za ta yi sanarwa. Duk ƙasar da aka ga wata a buga ma ƙasar Saudi Arabia ta sani cewa ƙasa kaza ta ga wata, ita kuma ta yi sanarwa kamar da sarki musulmi ke yi mu a nan Najeriya. To sai a tashi da azumi bai ɗaya duniya gaba ɗaya. An yi irin wannan taro a birnin Makka, an yi wannan a Jordan, an yi wannan a Pakistan, an yi wannan wurare daban-daban. Kuma duk wannan matsaya ita ake kaiwa gare ta. Amma kash, aiwatarwa har yau ta buwaya. Kuma wannan bai da rasa alaka da makirci makiyan Allah, da su san da mun haɗu to alkhairi ya samu. Ta kada ku damu, kada ku yi bakin ciki, lokaci zai yi da za mu haɗu. Haɗuwa ta gaskiya, ba haɗuwa ta haɗin baki ba, lalle za a yi ta da izinin Allah. Ina da wani littafi ƙarami mai suna Mata Nasum wa Mata Nuftir, yaushe za mu yi azumi, yaushe za mu sha. To me wannan littafin duk ya bi tarihin wa'annan taruka da aka yi a Makka, Jordan, Pakistan da sauran ƙasashen musulmi, da wannan matsayi da kuma aka cimma cewa lallai idan an ga wata ko ina a duniya to a sanar da Saudi Arabia, hukumar Saudi Arabia ta kuma ta sanar da duniya, a kuma tashi da azumi. Tama akwai ta siyasa wadda ƙasashen musulmi da yawa suna amfani da ita, wadda ta cutar da mu. Siyasa ita ce wai Kada kowace ƙasa ta yi katsalanda cikin harkokin cikin gida na kowace ƙasa. To wani abu ya muna illa, kuma ƙasashenmu da yawa suna ɗaukace kan wannan. Kamar yadda suka yi ittifaki akan cewa duk ƙasar da aka yi juyin mulki, sojoji suka yi juyin mulki, to ya kamata ga sauran ƙasashen duniya su taimake ta, musamman idan ƙasar demokuraɗiyya ce. Idan ƙasar ɗan demokuraɗiyya ce, to ya kamata ga ƙasashe gaba ɗaya su taimake ta don a dawo da wanda aka zaɓa ƙarƙashin jagorancin ko tsarin demokuraɗiyya. To ina tsammanin wannan yana cikin abin da ya tasiri, musamman ga shugabannin da musulunci bai dame su ba, ko da musulmin ne, sai su ga magana ganin wata ai tana cikin harkokin cikin gida, daga dan wata ƙasa ta gani ba za mu damu da ganin ta ba. Alhali ko musulmi sun ga sun ittifaki, malaman ma musulmi sun ga sun ittifaki akan cewa a koma ma ƙasar Saudi Arabia. Abu na biyu, babu ƙasa a duniya da na sani da take ba da muhimmanci akan ganin wata irin ƙasar Saudi Arabia. Wallahi babu. Shekaru aru aru tun 80s na san Saudi Arabia suna sanarwa a kowane wata. Ni ba jiyo ba ne, ganau ne. Na zauna ƙasar, na san abin da ƙasar take ciki, na san abin da ke gudana, na ji sanarwa ba ɗaya ba biyu ba. Kuma duk wanda ke iri na ya san wannan. A kowane ƙarshen wata sai an faɗa a labarai na yamma ko labaran rana cewa yau ne dubin wata na farko. Daga ana kira ga limamai na masallatan Juma'a da limaman hamsu salawat su sanar da al'ummominsu cewa a fara dubin wata. Wannan kuma magana 80 nake ga maka, abin da ni na shaida na gani na ji. Sannan kuma a kira zuwa ga shugabanni na kowane yanki kuma su ba da wannan. A kuma sanar da cewa in an ga wata a sanar da majalisar koli ta alƙalai ta ƙasar, wadda a Sheikh Salih Al-Haidan yake jagoranci. Ka kuma je kotu mafi kusa ka sanar da ganin wata, tabbatar da gaskiya abin da ka faɗa, su kuma sanar da majalisar koli. Haka abin yake tun a watan Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. To da haka hada kan musulmi da ƙasar Saudi Arabia game da ganin wata alkhairi ne babba. In muka dawo nan Afirka, babu kamar Najeriya wajen ba da muhimmanci game da ganin wata. Tun da muka tashi muna yara muke jin Malam Abubakar Gumi yana sanarwa, mai martaba sarkin musulmi Abubakar na uku ya sanar da shi, ya bugo mashi waya cewa an ga wata wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, ya umarce shi ya ba da wannan sanarwa. Malam Abubakar Gumi ya fito rediyon tarayya na Kaduna ya sanarwa kowa ya ji. Sai da 'yan ɗariƙa suka fara ƙarfi suka ce su ba su yadda da Malam Abubakar Gumi na sanarwa ba, lalle in ya ci gaba da sanarwar ganin wata, ɗauka ko ajewa, ba su sake azumi. To sannan sarkin musulmi aka koma ana jin sautin shi yana sanarwa. Wanda na gaya maku wannan a cikin lecture ta gabata da na samu sunan Maulidin Yas ya dare. Na ce wannan sakamakon abin da ɗariƙa ta yi musulmi ne a Najeriya. Domin Najeriya kan musulmi a haɗe yake. Na ba da kyakkyawan misali akan wannan. Ga lokacin da Malam Abubakar Gumi ba ɗan ɗariƙa ba ne, Malam Abubakar Gumi ba shehin ɗariƙa ba ne, Malam Abubakar Gumi ba muƙaddami ba ne, amma an yi lokacin da shi ke sanarwa an ga wata da umarnin sarkin musulmi Abubakar na uku. Duk musulmi na jin sashen azumi. Sannan lokacin Sardauna babu ɗariƙa Tijjaniya a Najeriya. To san wannan da kyau. Dan wanda ya kawo ta ba a bashi damar shigowa Najeriya ba, shine Ibrahim Inyas. Bai shigo Najeriya ba sai da Sardauna ya rasu. Allah jikan maza. Sardaunan sunna. Sai da ya rasu sannan Ibrahim Inyas ya samu damar shigowa Najeriya. Ya kawo ɗariƙa. Ya kuma fara da Kano. Ya kuke ganin mafi yawa sarakunan Kano ɗan ɗariƙa ne. Kuma ga ɗariƙa ta kan kama a Kano dan can cuta ta fara sauka, can guba ta fara sauka, sai ta yaɗu Najeriya. Kuma ya ɗauke a Najeriya galibi za ka kana wanda suka kai ta. In ka ga ɗariƙa a Zamfara ko a Kebbi ko a Sokoto, to wani ba Kano ne ko ba Katsine ya kai ta. Ka bincika da wannan tarihi. Ya ka ce su suka raba kan mutane. Muna zaman mu lafiya, muna addinin mu, muna kan littafin Dan Fodiyo, muna kan littafin mu na fiqhu. Suka zo suka kawo mana ɗariƙar Tijjaniya ta saba ma abin da ke cikin littafin Dan Fodiyo. Shi yasa an kana kan salatin Annabi tun daga Ashmawi za ga salati, tun daga Ashmawi ba salatin Fatihi. Sai da ƴan kasuwa masu buga littafi suka fara buga salatul Fatihi, sai a buga qawaidi, can ƙarshen qawaidi sai a kawo salatul Fatihi. Amma asalin qawaidi na farko babu salatul Fatihi a ciki. Ka kenan da ana salatin Annabi, yan da suka kawo na Fatihi, ba ya raba kan musulmi. Da ba wazifa, ba in zaka je duk ƙasar Sokoto daga an ce da kyalle sai da yan dariƙa suka kawo. Kina duk zaka binciki gidan dariƙa a ƙasar nan, za ka ga baki ne, ba yan asalin wannan yanki ba ne. To kana musu ne? Duk baki ne wallahi mala. Da su suka raba kan al'umma. To mu damu kan azumi. Baya kuma halatta ga musulmi a Najeriya ya saba wa sanarwar sarkin musulmi. Duk abin da muke ji su Musa Lukuwa, yaron nan nashi Bello Yabo, da yaron nan da ya biyo baya Sada Bello ko Bello Sada da sauransu, duk wannan hayaniyar ba ilimi bace.
Haka wasu malamai na sunna da suka mutu suka gabata su ma suka dan fara tsokaci kan wannan matsala na nuna wai akwai shakku game da ganin watan Najeriya. An daɗe ana wannan magana. To duk masu wannan magana ba kan ilimi suke yin ta ba. Da ka su rudar da ku. Da an ce sarkin musulmi ya ce an ga wata, ku ɗauki azumi. Ko kwanakin nan na ji wani jawabi na sarkin musulmi yana cewa bai mu zauna mu ta ma Allah ƙarya mu ce an gani ba a gani ba. Wallahi ba zai yi ba. In ma mun yi ƙarya mun ce an gani, uban mu da Allah. To shugaba ya kai al'umma tai a samu masu rashin yadda da shi har sai ya irin wannan bayani. Ai ba mu da buƙatar sarki musulmi mana irin wannan bayani. Mu yaddan mu da shi ta isa, dan addinin mu ya ce mu yi da'a ga shugabanci. Amma rashin da'a, rashin biyayya ta kai ga sai da sarki musulmi faɗi wannan magana a wani taro da aka yi. In har mun yi, uban mu da Allah. To dan haka dole ne ga 'yan Najeriya mu zama masu da'a, masu biyayya. In dai sha'anin sallah wanda ya fi azumi girma, sallah ta fi azumi girma. Manzo Allah ce limamai na muna sallah, in sun yi daidai mun dace mu da su, in ba su yi daidai ba mu mun dace su sun tabe. In dai sallah wanda ya ce mai martaba ta bi bayan tauhidi tana da wannan matsayi, to ga na azumi? Limamin khamsu salawatu annabi ya ce ka bi shi, in yayi daidai kai da shi kun dace, in bai daidai ba kai ka dace shi bai dace ba. Haka limamin juma'a da kai baka da matsala. Sai sa kuskure ne muga wasu liman ya ɗauki ya taso ga ruku shi sai dan tsaya wai bai gama tasbihi ba. Haka naka ake kula da shi ba. Liman na ce sami Allahu liman hamida, ka ɗauko subhana rabbiyal, sai ce sami, dago kai ma kaka ce sai ka kammala. Da annabi ya ce ka a saba ma liman, da ka saba. Saka matsala ganin wata take. Annabi ya umarce mu da mu yi, kuma sai gwada mana yadda ake yi, cewa ana yi ne da umarnin shugabanci. Musulmi suna ƙarƙashin shugabanci wajen azumi, kamar yadda a wajen sallah kana ƙarƙashin shugabanci, ba za ka yi kabara ba sai liman yayi. In yana karatu kuma an ce kai shiru kai, in ya ce wala dhalin ka ce amin, in yayi ruku kai ruku, in ya dago ka dago, in ya sujada kai sujada, har ya ce in yayi sallama kai sallama. To haka matsala azumi take, mai da'a ga shugabanci. Dan wannan daddarewar ƙara rauni ne ga musulunci da musulmi. Yasa lokacin yarima na ji daɗin wata doka da aka yi cewa duk wanda aka sanar da an ga wata bai tashi da azumi ba, to za a mai tara, sannan za a kai shi gidan yari. Doka ce majalisar dokoki ta yi ta. Kaga irin wannan yana da kyau domin a haɗa al'umma musamman kan wannan ibada mai matuƙar muhimmanci. Domin aka ga Saudi Arabia ta haɗa kan al'umma akan ayo Arfa, ga har 'yan Shi'a suna Arfa, amma dole su bi tsarin Saudi Arabia, wanda da an ce a bar mutane su yadda suka ga dama a Makka kamar suke yadda suka ga dama a wajen azumi da aikin hajji ya barkaci. Da zama mu ji daɗin zuwa Makka mai aikin hajji sai kuwa sa tashi ta rana. Amma dukkan garin 'yan Shi'a dole ranar da gwamnatin Saudiya ta ce ranar ne ranar Arfa, dole kowa ya fita. Da mai wannan daɗi saboda Allah. Duk a gan mu ga munan Mina wansa hake a gan mu gaba da filin Arfa, da ahlus sunna mu da karkatattun mu da shiryayyun mu da batattun mu, duka ga mu a Arfa wuri ɗaya, zai fi wannan daɗi. Kaga yan bid'a can suna ta tasu bidiyoyi wanda sun zo hilin ƙwarai, kaji yan Shi'a ko ina cikin hemomin sun sa lafiyoki suna ta kuwa, suna ta karanta wasu abubuwa ba san me suke yi ba. Amma dai an samu ci gaba tun da sun dai zo sun yarda ran nan ne Arfa, kowa ya zo an haɗu. Ya kamata a ce an samu wannan ƙarfin na tursa samu kowa ya bi doka. Ta tun da ‘yan sai mun gani daga an zura masa ido, ana tafiya ana tafiya, sai ga shi har cikin Izala an samu shugaban Izala ɓangaren Jos ya yi idi ba ran da sarki musulmi ya sanar ba. Tafiya ta yi tafiya, ga ɗaya rubuci na shi ma ya yi tashi. To Allah tsare, Allah tsare mu da mugun ji da mugun gani. Ba a san in an sa ci gaba da sa ido da kuma zai sake faruwa ba. Wallahi duk ƙarya ce. Duk shugaban da ka zo da shi fada sarki musulmi aka zuwa da mai ido kan mu sake ji, zai daina kan shi wallahi. Dan taron da suke ganin suna jama'a ne, su suke ganin wata gwamnati ce cikin gwamnati. Shi sa ne wata huɗuba mai taken gwamnatota a cikin gwamnati ne tsokaci akan irin wannan matsala. To bai kamata a suke ma mutane ba suna abin da zai tarwatsa jama'ar musulmi ba. In dai 'yan ta'adda masu kisan kai su ƙwace dukiya ana ɗaukar mataki a kansu, to haka masu raba kan musulmi su ma ya kamata ɗauki mataki a kansu. Kun babu hujja ba dalili sai son zuciya. Kawai mutum yana ganin in ya kira wa'azi za a taru, ko ya kira maulidi za a taru, ko ya kira zikiri za a taru. Ya ga 'yan miliyoyi gaba nai, daga shi ma gwamnati ce, shi ma wancan da ya kira wa'azi ya ga an taru shi ma gwamnati ce. Bai san in gwamnati ba ta sa hannu a taron ba har ma zai yi ba. Yanzu kana kiran wa'azi sai duk jami'an tsaro a ce duk ku jaye, ba ruwanku da su, kowa ya da ya ga dama. Kan mu ga wani jami'an tsaro mai uniform ko mara uniform, taron zai yi kyau ko zai yi kyau ba? Ashe ƙarya ce ka ɗauki ƙungiyarka ko ɗariƙarka gwamnati ce cikin gwamnati, baka isa ba. Sannan shugabannin ma za su haɗa taron, sai sun nemi izini, bayan neman izini sai sun nemi taimako, ashe ba su yi sai da gwamnati. To da ya kamata a ce an ɗauki mataki akan duk wanda ke neman ya raba kan musulmi, musamman ga abin da shafi ibada, musamman wannan ibada yar jama'a. Ka duba addinin musulunci, ibada ta yi tsarin shi na jama'a ne. Ka duba sallar jami'i, duk muna da gidaje, wani gidan shi ya fi masallacin nan kyau, amma ba a yi ya zauna gidan yayin sallah ba, ya zo masallaci, ko keso ne ko tabarma ce ya zo Ya zo bisa keso, in ma rairai ne ya zo bisa ne za a yi sallah, ya dai shiga cikin jama'a. Addinin musulunci addinin haɗin kai ne. Ka ji juma'a, ƙarancin masallaci shine masallacin da mutum 200 za su haɗu ko mutum 100, amma ka dubi tsarin, kowa na zaune, liman na sama. Da kun ja ko haka ma ku yi, ku bari kai sake ji, kai ƙara gani, kowa shiru, an soke kai ya ta faɗa ba mutum. Tsari ne na addini, yana gwada maka shugabanci. Kisa annabi idanun su jajjawur, ya daga murya kamar yana faɗa ga dakarun soja. Duk tsari ne ake gwada maka na jagoranci. Sannan ana sallah dole kai haƙuri, in an ja sura mai tsawo ko gajeruwa sai abin ya baka haushi, amma zaka je tsaya ai tai sai aga baka yi tsaki ka ce ba ƙara zuwa, amma dole kai da'a kai biyayya. Duk da hadisi ya zo ya an wuce gona da iri, an tsayauta da yawa, ka zara jikin ka je ka taka wuce, amma dai kaga da'a ce, sai an yi kabbara ka yi kabbara, sai an yi ruku'u ka yi, sai an yi sujjada ka yi, sai an sallame ka fita. Ta kamata irin wannan da'a ta bayyana ga azumi. Da ƙasar nan ba mu da irin wannan. Galibi ma yan sai mun gani ka duba a da baki ne suka shigo ƙasar nan, kan mu haɗe yake wajen azumi, muna tashi bai ɗaya, mu aje bai ɗaya da sanarwar sarkin musulmi. Mu da duk garin nan muna yara gaba ɗaya duk masallacin gari muke haɗuwa. Ai idi bai ɗaya shine masallacin idi guda kacal. Mu dai tashi mu a shekarun mu shi kaɗai ne masallacin idi a garin nan. Duk a zo a haɗu a gwanin shawa. Amma muka dawo abin ba wai rarrabo masallatai na idi ba, har tsaurin kai ga sarkin musulmi, da rena sarkin musulmi, da maganganu na rashin girmamawa ga sarkin musulmi. Sun saurari maganganun su Bello Yabo, su Bello, su Malam Musa Lukuwa, su Bello Sada, kamar suna magana da abokinsu. Ai sarki ko fasiki ne ko fajiri ne, wajibi ne masa da'a masa biyayya. Ko kwacen mulki yayi, in dai an bi, wajibi ne masa biyayya. Sai kai kana malami, kana kalubalanta sarkin musulmi, me kake so masu sauraron kuma su zama? Ya kake so kuma kai su kalle ka? Sannan kake tunane radda babu ka, ka dasa irin wannan sharri na raina shugabanci da shugabanni? Saboda wani lokaci tasirin wa'azi na batanci ga shugabanci, kake yi tsammanin da kai shi nan wurin ne ya tsaya, yana nan yana caji cikin zukatan masu saurari. Kawai tana zaka da wani ya ɗauki makami, da suka nuna irin su Muhammadu Yusuf da duk wani wanda ta ɗauka makami a Najeriya, kana zamanin rana ba su ɗauki makami? Rikicin Maitatsine, kana nuna rana ɗaya kawai Maitatsine tara almajirai ce kwashi makami ku fara kashe mutane. Ai magana ce ɗaya bayan ɗaya, rana guda ana ta yi. Zakzaky da ya fara wa'azi a ƙasar nan, har ya kai ga ƴan shi'a yau suna blocking ɗin hanya, ko shugaban ƙasa ya zo bai isa su bashi hanya ya wuce ba. Kana tsammanin wannan tasiri da Zakzaky ya yi a cikin zukatan mutane rana guda yin shi? Wato caji ne ana gaya maka shugabancin nan zalunci ne, shugabannin nan azzalumai ne, maciya amana ne. To ana nan ana ƙona zuciyarka, ana hura wuta a cikin zuciyarka, da ta kama to nan wurin baka jin as. Wallahi malam, komai kana ɗauka ka fuskanci gwamnati, kaga mutum ya fuskanci yan sanda, shi bai da tirin ɗin bindiga, bai da tirin komai, tirin ɗin shi nan yake, nan ne aka tada wata wuta cikin zuciyar, ta aje a bingire shi, a buge shi, ya faɗi ya mutu, ya tafi a iska. To ya kamata ga malamai su sani, Ahlus sunna ba wai suna tsoron gwamnati ba ne, Ahlus sunna ba suna wai karɓar ko suna tunanin me za su samu wajen gwamnati ba ne. Wallahi aqida ce, kuma wannan aqida annabi ne ya asasa ta kafin annabi ya rasu, ya tununa mutane hulɗa da shugabanci. Ka duba tun Makka, sahabbai suke so a ba su dama su yaƙi mutane, annabi ce a, Allah ma ya ce a. Aka je Madina aka yi ƙarfi, Allah ya ce yanzu kam ana iya rama abin da ake maku. Udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Amma tare da haka aka zo aka yi tsari, ko jihadi sai aka tsare ki tafiya, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku kashe nau'i na mutane, jinsi na mutane iri kaza. Da aka zo aka tsara mutane akan bin tsari da doka. Sannan yaƙin nan ba ta kai ku fita sai an yi tsari ga komanda na gaba ɗaya, wa kowa ya masa biyayya, kowa ya masa biyayya, kun gan shi ku masa biyayya. Har annabi kai cewa wanda ya saba shugabana wanda na nada to ne ya saba wa. Ta nuna maka abin ba wai fauda bace, ba rigima bace, ba wai huce haushi ba ne, ba kawai barna bace. Jihadin ma da aka ce ayi yana da tsari da dokoki. To duk malaman nan da suke bin hanyar bata shugabanci da shugabanni, wallahi suna hasa wutar kona Najeriya ne. Kisa ne wata khutba ita ma mai taken su ne suke neman su wargaza ƙasar nan. To irin wannan wa'azi na tunzura mutane kan shugabanci da shugabanni, to wallahi rusa kasa zai yi. Kuma wallahi mai wannan wa'azin bai kai labari, Allah bai kai labari. Har na ji Bello Sada din yana cewa rana ta riga mu ta wallahi haɗuwa. Kai kana Sokoto, duk abin da ake faɗa kan Zamfara, ko da cikin cabinet ɗin gwamna ne suke baka labari, labari ne aka kai maka. Da gwamna zai zauna ya meeting da kwamishinonin shi, wani kwamishina ya ci amana, ya buga maka waya, ci ma kaji abin da aka yi, kaza da kaza, kaji, kaji, kaji. To ka tsarin addinin musulunci biyan ta ka yadda. Sannan kai saboda Allah, me matsayinka a Sokoto? A ɓangaren ma kasuwancin da kake yi, me matsayinka cikin 'yan kasuwa? Me matsayinka a karatu da karantarwa? A ɗalibai, me matsayinka a cikin ɗalibai? Ina ka baro cewar Allah in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu? Sannan Sokoton ma baka bar gwamnan bana ku, sarki musulmi ma baka bar shi ba. Sannan ka tsallaka jihohi, ka taɓa wancan, ka taɓa wannan, ka taɓa wancan. Ko su mutane kawai Abin da ke burge su, kai bai da tsoro, bai da tsoro. Wallahi ɓaro ta yake, yana fayyace ta. Duk abin da zai faru wallahi sai dai faru. Kuma zai na maka wannan barazanar, shi a zo a tambaye shi, shi kaza, shi kaza. To duk labarin da zaka samu wani ne ya zo maka da shi, dan baka cikin Zamfara, baka cikin Gusau, baka san me ya faru ba, labari ne ya kai maka. Shi ko labari Allah ya ce in ya zo a nemi bayani. To duk wannan rena shugabanci, tasirin da yake cikin al'umman mu wallahi ba kadan ba kadan ba ƙarami ba ne. Na san tun wajen 1979 ne abin da kawai aka ce nan garin Gusau yara a tashi ana Allahu akbar, Allahu akbar. Sau canji da aka samu a Iran. Mutum na cewa canji canji, bai ma san wane canji ake nufi ba. Ita gwamnati ta Iran ma bai san wace gwamnati bace. Aka ta wannan sannu a hankali, aka zo ana ta'alimi, ana karanta littafan Sayyid Qutb, ana karantar da mutane cewa gwamnati kahira ce, mabiyan gwamnati talakawa kahirai ne, kaza kaza kaza, ana tare da shugabanci. Shi yasa duk wanda ya tashi da wannan in ba taimakon Allah ba bai zama mutum kuma. Sai wanda Allah ya magamdakatar sannan zai dawo ya gyaru. Dan shi a wurin shi gwamnati kahira ce, kai ma da kake cikin kake da kake biya kai ma kahiri ne. Kawo tsarin kiliya, ana ga in kana bin tsarin kiliya a tahiya to kai kahiri ne, ka bi dokar dagutu. To shi za a zauna lafiya? Ni na hito da kai, ka hito da mun haɗu mun gamu, shi za a zauna lafiya? A ce wannan tsari nan ka hito nan kai nan, ka fito can kai can, a ce shi kai shi kafirci ne, wai kai amma gwamnati biyayya. Yasa aka tashi za a yi rigima sai a je police station a ƙona police station, a je kotu a ƙona kotu, ya an ga mota mai lambar gwamnati a ce a ƙone. Za ka bar wannan yayin aka dawo kuma yayin ba da caji kawai. To ba da wannan caji shi ke haifar da irin wancan hanyar. To ana magana ƙone-ƙone ha ɗauki makami. To haka wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne mu mutunta shugabanci da shugabanni. Wa'annan abubuwa na umarni da in an ga wata a tashi da azumi, hanyoyin da manzo Allah ke dora mu akan su akan da'a ga shugabanci. Za mu zo mu karanta hadisi nan gaba cewa annabi ake gaya ma an ga wata. Ta haka duk wanda ya zo bayan annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ake zama shine aikin sa. Sannan kai yaushe ne kake da matsayin da zaka ba da umarni ka tashi da azumi? Yanzu wanda ya zo tara yara cikin masallacin shi ko mutane masu rawa cikin masallacin shi ya ce gaskiya shi yau an ga wata, kuma gida ne yake zaune, abin da ke takama ɗalibai, wani ɗalibi ya bugo mai waya ya gaya mashi, wanda yanzu nan wannan ɗauka waya, inda kana takama kana ɗalibai ka buɗe wani ƙofa, shi kuma zai bugo waya, shi ma ya ce ɗalibinka ne, shi ma ya bugo maka waya ya ce Allah gata malam, wallahi mun ga wata garin mu, da kaina na gani, Allah wallahi na gani, Allah gata malam, ai muna zuwa karatu, ai can nake zama gehe din. Ko wani yana zuwa karatun ba manufa ta Allah ba, ba manufa ta ilimi ba, dama ke so ya samu kawai dan yi an wanda kai ka rikita mutane. Sai kamata ga malamai su zama suna da tunani da hankali da hangen nesa. Sarkin musulmi ko duk ƙasar nan yana da wakilci, wakilcin masu ilimi, masu hankali, masu nagarta, wakilcin shugaban da suka san mulki, suka san tafiyar da mulki. Kai ku so hake da su ba wasu saurare ne. Duk wani malami zai je alfahari taron mutane, wallahi in ka je gidan sai ya baka tausayi. Duk malamin da ake yi ma taron wa'azi in ka je ka same sai ya baka mamaki. Wataƙila in yana da gata a ƙungiya a bashi dan agaji guda yana kwana kawai gida ne, ko yan agaji biyu suna kwana kawai gida ne, amma su dan ɗaki bakin gidan suke kwana, ko kuma ya je police station ya nemi DPO ya bashi yan sanda, nan ma sai ya biya. Ina ɗaruruwa, ina dubbai da suka saurari wa'azin shi, kuma zai maka yana hisabi, yana zuwa gida zai kwanta shi kadai, ya ga ba kowa kuma, ga cikin ɗaki ba kowa. Duk taron da aka yi yanzu ba kowa kuma. Wasu ma a masallaci ko a wajen wa'azi ke ganin su, in ya gaishe wani wani bai shaida shi ne ko ba shi ba ne. To kada irin waɗannan taro ya dinga rudar malamai masu wa'azi, kada wani ya ruɗe su, su tsaya bisa ga gaskiya abin da manzon Allah ya dora mu akan shi. Naji yanzu duk wanda ya kan tarihin daular Umawiyya da tarihin Abbasiyya, akwai daular taka hune sanadiyar kakashe mutane, sai ta kakashe mutane ta raba su da doran ƙasa sannan ta kahu. Malamu na sunna ya suka yi mu'amala da irin waɗannan daulolin, sun wazi mai zafi da hawan mimbari. Sarki Ma'amun sai da kawo ma Imamu Ahmad bin Hanbal dokar ta ɓace, ya ce ya zauna gidan shi kai sake fita daga gida. Ko Juma'a da salloli guda biyar Imam Ahmad bai zuwa, yana gida an yi mashi ɗaurin talala. Kuma ga Imam Ahmad da dubban ɗalibai, sarki ya ce masa ka zauna gidanka, ba mu san ganin ka waje, ba mu so ka zo sallah khams salawat ko Juma'a ka zauna gida, ba mu so kana karanta da kowa, ba mu san ganin kowa ƙofar gidanka. Imam Ahmad ya ce sam'an wa ta'a. Wallahi mala gashi aqida ba guda ba, har wasu suka kai shi Imam Ahmad, dan me zaka yi da wannan walakanci? Kana da mabiya, kana da ɗalibai, ka ba da umarni ko mu fito. Yace addima addima, jama'a ku kiyaye zubar da jini, jama'a ku kiyaye zubar da jini. Imam Ahmad kenan bin Hanbal. Da haka dubi dukkanin tabi'ai gabanin shi da tabi'i tabi'ina da suka yi zamani da sarakuna azzalumai wanda ke zubar da jini. Ji sahabban ma da suka yi zamani da irin su Hajjaj ibn Yusuf. Kai Hajjaj ibn Yusuf haushi zaka bashi, ce a kawo shi a cire kai shi. Wallahi tallahi ma ko ba komi, kuma duk ga malamai suna gani, ma ba wanda ya ce kai wallahi jama'a ba za mu yadda ba. Wanda ma ya tashi yayi bore shine Abdurrahman ibn al-Ash'ath.
Ƙarshe sai da yana daman borin da ya mahajjaji. Kuma sanadiyya ta yi malamai nawa cikin manyan malamai tabi'ai aka kashe. Amma irin su Anas dan Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abdullah bin Umar cikin malamai mahadatan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su tawaye ba. Kullun ce mutane suke koyi haƙuri, koyi haƙuri. Irin su Hassan al-Basri cewa ma suka yi kada ku yi fata Allah ya kawo muku wani shugaban, ku ta haƙuri da wannan, dan zai yi Allah ya kauda shi ya kawo muku wani mugu wanda ya yi sharri. To duk ina wa'annan asar din, duk ina wannan mu'amala da sahabbai suke yi da shugabanni? Sannan bugu da ƙari, duk malaman da masu irin wannan wa'azin galibi wallahi da an gana da su an gama da mutum. Ko za ka ga dama yana wani ɓangare ne ya faɗa da wani ɓangare, to a ƙarƙashin ƙasa wasu ne ke zuga shi. Ba Bello ya ba taɓa faɗi ba kan Abubakar Jibril, wai an bashi wata kwangila a nan, radda gwamna ya ba da kwangila, ran na aka yi boca, ran na aka biya kuɗi, ran na aka yi komi, ya ce ana gama an mai photocopy an tura mai. To sai me kuma? Sai me? In dai an samu munafikai cikin sabon annabi da Allah ke cewa wa minhum man yastami'una ilayk, akwai wanda kawai aikin su a tare da manzon Allah su ɗauki rahoto su kai ma wasu. To wace burgiya kai dan wani ya ɗauki sirrin gwamnati ya ga maka kaje ka fallasa wani abin ma ƙarya ne, galibi ma ƙarya ce, in ma gaskiya ce ba haka shari'a ta ce a yi ba. To wannan matsala ta cewa in an ga wata ku tashi da azumi, in an gani ku aje, to dalili ne akan cewa wajibi ne mu kasance masu da'a ga shugabanci. Ya tabbata daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, shi ya ce mutane sun yi dubin wata, sai na ba manzo Allah labarin cewa ni na ga watan, sai annabi ya azumi, ya umarci mutane su tashi da azumi. Kaga kenan azumi dan taro ne, dan shugabanci ne, sai an ce ayi ayi, sai an ce a bari a bari. Amma cewa wasu malamai sun ce in ka gani an ki karɓar shaida ka gani, to kai karan kanka ka tashi da azumi. To ga wani annabi ne ya faɗa? To dan me za a yi hujja da wannan? Ka juna tashi, ai malamai sun ce in ma an ga watan ka ga masarki musulmi bai yadda ba, to kai ka tashi da azumin. Shi annabi kai faɗa? Ai ba ka annabi faɗa. Magana ce wani malami ko wasu malamai. Sannan ta zo da wani nasi, ba wani nasi kanta. Haka wannan ba za ta kalubalanci umurnin da annabi ya ce in an gani a tashi da azumi ba, wanda kuma umurni ne da shugabanci. Dan azumi dan jama'a ne, sallah ɗan jama'a ce, aikin haji dan jama'a ne, sai an haɗu. In kuma an haɗu sai da jagoranci, sai da shugabanci. Kisa tun da Allah ya farlanta aikin hajji akan jagoranci ya gudana, annabi ya naɗa Abubakar Siddiq a matsayin amirul hajji na farko, ya ce jagoranci musulmi. Dan haka har yau ana aikin hajji ƙarƙashin jagoranci. Ita Saudiya tana jagora ta gaba ɗai, shine sarki. Sannan kowace ƙasa tana jagoranta, ba za ce wannan amirul hajji ne. Da haka duk shekara sai an haɗu da sarki na Saudi Arabia da kuma dukkanin jagororin alhazai na duniya gaba ɗaya, a zo a ci abinci kan tebur ɗaya, a tattauna, a taya juna murnar ƙara aikin hajji lami lafiya. Duk shekara sai an yi wannan. Kaga kenan yadda sallah yar jama'a ce, ke sa annabi ce salatul jama'ati, sallar jam'i ta fi lada akan sallar mutum ɗaya da daraja kaza. Ta sallar yar jama'a ce. Haka azumi ɗan jama'a ne. In ko an samu jama'a sai an samu jagoranci. Aikin hajji ma ɗan jama'a ne. An samu jagoranci, an samu jama'a dole sai an samu jagoranci. In ba haka ba to abubuwa za su barkace. Yanzu a ce nan kawai mu tashi mu sallar sha'an nan, kowa ya ja kanshi. Sai an samu matsala. Matsala farko ita ce karatu da dinga shiga cikin juna. Ina yi kana yi, karatun yana shiga cikin nawa shiga cikin naka, naka shiga cikin nawa, sai a rikici. Na biyu sai wani ya kare da wuri, in ya riga kare so ke hita, in zai fi sai ya gita gaban sallah, wannan kuma lahi ne. Shiga karatu cikin karatu lahi ne, gitta gaban mai sallah kuma lahi ne. Kuma za a yanke maka wannan matsalar, a yanke maka wannan rikici, a yanke maka wannan hayaniya, ya ce guda shiga gaba. Da ya ce istawu, a daidaita, sai kowa na daidaitawa. An ce wani bature abu ya bashi mamaki, aka nuno mai Makka ana ta dawafi, ga wasu na shiga, wasu na hita, ga wasu na sallah, ga wasu na addu'a, gashin duk mutane sun rarrabu. Aka ce mai za ka ga abin mamaki, yanzu cikin sakan ɗaya za su daidaitu. Ci duk wannan haɗuwar, wannan ya kalli gabas, wannan yamma, wannan kudu, wannan arewa, wannan na dawafi, wannan na nafila, wannan na addu'a, wannan na kaza. Sai bari ka gani. Aka kira sallah, aka gama, aka zo iqama, sai ga su da ya shigo gaba. Sai stawo, wallahi ba ka haka ce mi kowa ya haɗu. Duk an kewaye Ka'aba kuma yanzu an koma daidai, mai kallon gabas, mai kallon yamma, mai kallon arewa, mai kallon kudu, duk an da ana kallon Ka'aba. Kalmar istawu kawai cikin 'yan sakanni duk ta mai da mutane bai ɗaya. Allahu akbar, sai kowa ya ɗauka. Tun ba musulunci ba, ina ki samu wannan? Je hilin kallon ƙwallo, ka ce kun shiru, a ce an ci ƙwallo, ana ihun nan, sai kun shiru. Amma ka je Makka, wajen mutum miliyan cikin haramin Makka, wasu sama, wasu ƙasa, wasu gehe, wasu ina ne, wasu a cikin haraba, duk ga su nan, wasu suna waje. Amma kalmar istawu, ko abin mamaki, da mai labbaik Allahumma labbaik, da bi Allahumma Allahumma, kowa sai shiru. Kuma yau suke gogoriyo a wajen Sumbantar Hajarul Aswad da Rukunul Yamani, da masu goggorewa wajen sallah wajen Hijr Isma'il, da masu goggorewa wajen shan ruwan Zamzam da wasu, duk sai ga an bari an dawo. Masu Safa da Marwa duk a dakata, masu dawafi duk a dakata. Kalmar istawu ta daidaita sahun kowa. Haka muke so mu gani cikin ayyukanmu na ibada. Rabuwar kai da sunan malanta, ku nemi ku raba kan al'umma, ku raba al'umma da shugabanninta. To ka raba al'umma da shugabanni, ka hada ta da wa? Ka ce gwamnan jiha azzalumi ne, macuci ne, barawo ne, aikin ta'addanci da shi ake yi, kuma mutanen jihar nan su suka zaɓe shi, mutanen jihar nan sun yarda gwamnan su ne. To ka ɗauke su daga da'a da biyayya ga gwamna, game da su wajen wa? Sarki musulmi tun da aka tashi kasan nan shi ke ci an ga wata. Duk ɗan Najeriya musulmi na mutunta sarauta, kuma wallahi tasirin musulunci ne. To ka raba su da shugaban su, ka hada su da wa kuma? Kai da baka iyawa. Dan ko ango aka baka riko baka iyawa, wallahi ba za ka iya ba. Ango ka yau, kai gidanka ma, gidanka yau ba ka iya tai da shi ba. To wannan mutum da Allah ya karrama ya ba shi shugabanci, baka taimakon shi, ai shi zaka ce musu da'a. Dan da mun wace jama'a daga gare su, to shikenan. An ce ba a shugaba sai da jama'a, ba a samun jama'a sai da da'a da biyayya. To ka zo ka tarwatsa biyayya, ka tarwatsa da'a, ka gwada masu mutane shugaba bai da daraja, bai da kadari, shi ba kowa ba ne, kai kuma ka zama kowan, sannan kuma ga wa zaka kai su? Shi yasa Ahlus sunna suke da aqida cewa shugabanci ko na zalunci ne, to ayi da'a a biyayya. In dai shugaba na sallah, to shikenan, ayi da'a biyayya. Suka ce al-amirul ghashum khairun min fitnatin tadu. Shugaba azzalimi macuci yafi alkhairi ga mutane akan fitina da ta tarwace su. Kai ga duk wanda zaka ga yana suka shugabancin, galibi shugabanci yake nema. Yanzu ku kalli Zakzaky, tun yana burazanci har zama dan Shi'a. Ka duba yanzu yadda yake, duk harkar shugabannin da yake cewa azzalumai irin ta ake mashi. Ga Horras yadda jami'an tsaro, yadda shugaba ke da sojoji, 'yan sanda, immigration, custom, yadda yake da SS, duk sai ga shi ma yana da irinsu, suna sun shaɗa mara suna mazurai. Sai zama ashe sukar da ake yi wancan matsayi ake so a kai gare shi, irin matsayin ne da haka ba Allah ake nufi ba. Shi duk masu wannan manufa Allah ya ba su nasara, tun da ba manufarsu Allah ba. Mulkin suke nema ko wani suke neman ma, sai su soke wani, za su samu ma wani. Da wa'annan abubuwa din ya kamata mu kasance a cikin lura, kada a yaudare mu, kada a ci amanar.